Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Boko. Babi na 5. Ya yi murmushi ya dube ni, je ki kawo min ruwa na sha. Da gudu na yi ciki, ban saurari Inna ba da take cewa in ɗibi na Baba, ya fi sanyi. Ina tafiya ya dubi Inna ya ce, Mama zolayarta nake yi. Ni ɗan bautar ƙasa ne, an turo ni daga Adamawa State, ina koyarwa a makarantar da take zuwa talla. Yawan wasanta ke burge ni har na shiga sabgarta. Sai kuma na fuskanci cewa tana son karatu amma rashin hali ya hana hakan. Don ta faɗa min tana talla ne don kawai ta tara kuɗin makaranta. To ni na zo ne in ba damuwa zan taimaka mata don ni daga yau insha Allahu na bar Kaduna kenan. Don na gama abin da ya kawo ni. Daidai nan na taho da ruwa na ce masa gashi. Inna ta ce miƙa mashi, ya ce a'a dama ba sha zan yi ba, baki ga na sha ruwa a mota ba. Na ce i, ya ce to maida. Ya ci gaba da cewa dama nawa ne kuɗin nata? Ta ce ni ban tambayi nata ba amma lokacin na wanta ina ga 3,000 muka kashe. Ina ga ba zai wuce hakan ba. Ya ciro 'yan ɗaurin naira goma goma guda uku sababbi fal ya miƙa mata. Ga wannan mama, don Allah ku biya mata kuɗin makaranta ku cika burinta har ta zama abin alfahari nan gaba. Allah ne kaɗai ya san al'ummar da za su amfane ta. Innarmu jiki yana ɓari ta amshi kuɗi tana ta zubo mashi godiya ma. Sai da katsalle nake yi tamkar yarinya ƙarama. Ina ta shi kenan na huta da talla. Innarmu ta harare ni tana cewa to ki yi mashi godiya mana. Na ce na gode. Ya yi murmushi ya tafi yana ɗaga min hannu ni ma haka. Sai dai kash na yi mantuwa ban tambayi sunan shi ba. A lokacin ban damu in san sunan shi ba. Muka nufi cikin gida da murna. Innarmu ba ta da rufi, don haka a tsakar gida ta faɗa musu cewa wani bawan Allah ya taimaka min da kuɗin makaranta. Wasu suka taya mu murna, ciki kuwa har da babarmu. Wasu kuwa sun nuna baƙin cikinsu a fili. Don Ade ina bayi na ji tana cewa, Maman Abba yau kin ji matar nan mu za ta raina wa hankali. Ta dai tura yarinyar ta maula. Maman Abba ta ce ai shegen son kuɗi irin na Maman Hafsatu ya isa. A ce mata sai rashin godiyar Allah, duk fa ƙoƙarin mijinta ta raina. Daga can Asabe ta sako baki. Shi wannan mijin nata ai tuni ta gama da shi, Katsinawa kuma da shegen asiri. Dubi fa faɗa irin na mutumin nan sai da ta sha ƙarfin shi. Ga kishiya kuma sai yanda aka yi da ita. Ada ta ce a yi dai mu gani. Kina nan yarinyar za ta janyo mata abin kunya. Maman Abba ta ce ta dage sai yarinya ta yi boko. Za su ga boko ai. Na fito cikin takaici ina kallon su, sai nan da nan suka canza magana. Asabe ce suna ta zagin ki. Wai kina asiri ke Bakatsiniya. Wai zan ja miki abin kunya. Inna tana da faɗa balle in an taɓo ta. Ta fita da sauri, yayana Umar ya hau ni da faɗa, wai don ubana ni mahaukaciya ce da zan faɗa mata. Na ce ka ji gulmar da suke yi ne? Hayaniyarsu ce ta fito da mu uwar da mu. Umar ya je yana cewa Inna ta bari ta dawo ɗaki, nan dai haka gidan kan ya rikice. Musamman in ana faɗa kan yara ko gulma. Innarmu tana da faɗa, kowa a gidan yana shakkar taɓo ta. Bayan komai ya lafa muna ɗaki ta ce Hafsatu, kin dai ji da kunnenki, ina so ki baiwa mara kunya. Ki kare min mutuncinki, ki yi karatunki, ki zama abin sha'awa da kwatance. Na ce to Inna, cikin ƙwazo na soma karatuna. Kuɗin ɗan gayu mai buga kuɗi ya buga min sun taimaka min ƙwarai. Inna ta yi musu kyakkyawar adani. Sun ishe ni har zuwa lokacin da na gama JS3. Lokacin shekaruna 14, girma ya soma zuwar min. 'Yan alamu sun bayyana, nakan ji mutane suna cewa wai ban cika kyau a fuska ba sai dai jiki. Yawan faɗin ina da diri shi ne ya sa ni jin cewa ni mace ce, musamman in na yi kwalliya. Wata safiyar Juma'a na je fitsari sai na ga jini. Cikin fargaba na zo har da hawaye nake faɗa wa Inna. Ta ce Hafsatu girma ne ya kama ki. Yau nawa ga watan Bature? Na ce 7. Ta ce to duk 7 ga wata za ki ga wannan jinin. Ta iya yiwuwa ya zo kafin 7 ko bayan 7, amma duk wata dai za ki gan shi. In kuma ba ki gan shi ba hakan na nufin kina da ciki. Na zaro ido ta ce ai ba a samun ciki haka sai in kin kasance mai wasan banza da maza. Na sauke ajiyar zuciya don na san ba na yi. Na ce ni dama ba ruwana da maza. Ta ce na sani. Amma ki ƙara, sannan ki ƙara sa tsoron Allahnki a cikin zuciyarki. Daga yau ɗin nan an buɗe miki fayil ɗinki, duk aikin alkhairinki ko akasin haka za a rubuta miki. Don haka sai ki kula ki kuma san me kike a ciki. Tun daga wannan lokacin na sa ma raina tsoron maza, nake kuma duba duk wani aiki da zan yi zunubi zai ja min ko lada. Marubuciyar ta ce, ‘yan uwa mata zan ɗan mana wani tuni nan gurin. Mu nutsar da 'ya'yanmu mu yi musu bayani mai kyau tare da nutsa musu tsoron Allah a cikin zukatansu.
Ba zan manta da Juma'ar ba, misalin ƙarfe 4 da mintuna na yamma. Gari ya yi sanyi la'asar, na yi kwalliyata da riga da wandon Pakistan da Inna ta sai min a gurin wata mai gwanjo, kore ne kalar lemun tsami da gyalen shi. Sakina ƙanwata yarinyar Baba kishiyar innarmu ta ce, "Yaya Hafsatu, zan bi ki." Na ce, "Zo mu je gidan ƙanwar innarmu zan je hayin Malam Bello na kai mata kuɗin dashin sabulu da suke yi." Ko can gidan matan gidan suna ta yaba yadda kayan suka yi min kyau. Daidai kan layin Bilya, wasu matasan samari suna tsaye jikin mashin. Kallo ɗaya na musu na ɗauke kai, ban kuma kawo komai a rai game da su ba. Sai na ji takun tafiya ana cewa, "'Yan mata ji mana." Maza sun sha yi min haka ba na tsayawa, don innarmu ta faɗa min karatu ba sa haɗuwa da soyayya. Kada na sake na sake kula kowa. Ya zagayo ta gabana, "Baby, saurare ni mana." Na kalli fuskar shi sai zuciyata ta buga, ina son mutum mai kyau. Daga ganin shi ɗan gidan 'yan gayu ne. Na haɗa hannuwana a ƙirjina. Ya sake duba na daga sama kuwa zuwa ƙasa. "Wow, ya sunanki?" Na ce, "Hafsatu." Ya ce, "Nice name, Hafsi. Ina ne gidanku?" Kawai sai na samu kaina da yi masa kwatance, can ƙasa muke Abuja Road. Layi na shida marar kwalta, kana zuwa layin ka ce ina gidan Yawa za a nuna maka. Ya ɗan yi shiru don ya fahimci a ghetto take. Amma sai ya ce, "Zan zo anjima ko gobe zan samu ganin ki?" Na ce, "I." Ya ce, "To sai kin gan ni." Na tafi ina waiwayen shi. Sakina ta ce, "Yaya Hafsat, mijinki ne?" Cikin 'yar dariya na ce, "I, mijina ne." Wasa ne ya ruɗa ni na kasa sukuni tare da ɓoyewa innarmu don kada ta hana ni fita. Sai dai har 9 ban ji an ce ana kiran Hafsa ba. Har fita na yi gurin bakin titi ina tunanin wai ko ya zo bai gane layin ba. Na dawo dab da zan shiga gida na gan shi tsaye ƙofar gidanmu. Wani sanyi na ji a cikin zuciyata sai na soma tunanin zan ce ne na je mishi gani ko na ce mishi kai nake nema. Sai na yanke shawarar na bi ta gaban shi. Har na ɗaga labulen buhun da yake ƙofar gidanmu zan shiga sai na ji ya ce, "Hafsi." Sai na tsaya tare da sauke ajiyar zuciya sannan na waiwayo na tako cikin irin tafiyar da ban taɓa sanin na iya ta ba. Duk da yake dare ne akwai ƙwan lantarki a ƙofar gidan. Ya ce, "Na fi minti 5 ina jiran ki." Na ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya. Da farko dai sunana Munir Ja'afar. Ɗalibi ne a ABU Zaria, ina shekara ta biyu. Sannan muna zaune ne a nan Maƙarfi Road." Munir ya ƙara shiga cikin rayuwata, don a rayuwata ina so in auri miji ɗan boko. Na ce, "Ni kuma na gama JS3." Ya ce, "Me ya hana ki ci gaba?" Yanayin garin ne. Haka muka tafi muka yi fira sam ban san dare ya yi ba har 10 ta gota. Sai da na ji ƙarar rediyon babanmu ya nufo gida. Ya tsaya tare da cewa, "Wace ce nan ke Hafsatu, me kike yi har yanzu?" Na dubi Munir na ce, "Ga babana." Ya cire hular kansa hana sallah ya ce, "Ina yini baba?" Ya dube shi, "Lafiya lau, zo ki shige mu je." Na ce, "To sai an jima." Ya ce, "Zan zo gobe." Na ce, "To." Tun kafin mu shiga ɗaki baba yake min faɗa tare da tambaya ta wane ne wannan yaron da kama ƙugu. Na ce ɗazun ne muka haɗu da shi. Hayaniyar shi ne ta tashi inna da ɗan baccin da ta soma tana tambayar shi, "Lafiya malam kake faɗa da tsohon daren?" Ya ce, "Amma dai ke sakaryar uwa ce. Ƙarfe 10 ta wuce yarinyar ki tana can tana zance da wani ƙato. Ke kuma kin hangama baki kina bacci." Inna ta ce, "Hafsatu na can ta yi bacci tuni ɗakin babarsu. Ba ita ka gani ba, ita da ba ta fita zance ma." Ya ce, "To ga ta nan ma bare ki ƙaryata ni." Inna ta ce, "Hafsa, zance kika fita? Ya muka yi da ke?" Baba ya ce, "Ni dai tashi. Ya turo min iyayensa, dama ni burina in aurar da ita. In ma shi ba yi zai yi ba, akwai mutane da dama sun min magana." Inna ta ce, "Je ki kwanta." Ita ma ta mai da kai ta kwanta. Alamun zancen baba bai shige ta ba. Da safe ta tsare ni da son jin wajen wa na fita. Na ce, "Inna, wallahi jiya ne fa da kika aike ni ya gan ni. Shi ne ya zo." Ta ce, "Amma na ce maki ki fita hanyar samari ko? Kin san babanki matsawar za ki rinƙa tsayawa zance kina son karatun nan za ki bar shi ko?" Na ce, "Inna, na ga shi wannan yana son karatun. Dan su gidansu 'yan boko ne. Maman shi da baban shi duka aikin gwamnati suke yi. Ya ce min jami'a yake yi ABU Zaria." Ta ce, "To ni dai ba na so ku rinƙa tsayawa." Na ce, "Ya ma ce zai bani kuɗi na ci gaba da karatuna." Inna ta ce, "To in dai ko haka ne sai dai ki tafi makarantar kwana saboda kin san babanku sarai." Ko da Munir ya zo washegari haka na zauna na faɗa mashi komai dangane da mahaifina game da ƙin boko. Ya ce, "Tab, ki ce cutar ki zai yi. Tun kina ƙarama zai kashe ki da aure, ai gaskiyar innarki ne, kada ki yarda." Na ce, "Kuɗi ne matsalar mu, sai dai in shiga ta kwana." Ya ce, "Haka ne." Ya ce, "Zan ba ki kuɗi, bari dad ɗinmu zai bani kuɗi in ya dawo tafiya." Na yi ta masa godiya. Ya ce a Shi dai abin da zan yi mishi, kada in saurari kowa kuma na saki jikina da shi. Na ce kada ya ji komai. Cikin sati ɗaya na gama yarda Manir na so na, ni ma na ƙara son sa. Duk zuwa yakan zo min da wani abu, turare ko ɗan zobe ko dai ɗan wani abin ƙwalama. Ba na manta ranar Lahadin da ya zo min sallama zai koma makaranta. Ya kuma ba ni ₦20,000, har kuka na yi mashi don ba na son rabuwa da shi. Ranar shi da abokinsa suka zo wai shi Faisal, kawai sai na ji Manir ya rungume ni. Wani abu na ji tun daga tafin ƙafata har tsakiyar kaina. Shi ko sai cewa yake in yi shiru in daina kuka. Hannun shi kuma na zaga sassan jikina. Faɗan Inna ya faɗo min cikin rai inda take cewa in kula da kaina, wasan banza da namiji zai iya sawa in samu ciki. Na yi sauri na janye jikina daga gare shi, ya sa hannu yana share min hawaye. Muka yi bankwana na shiga gida. Suna tafiya Faisal ya ce, Munir, da gaske kana son yarinyar nan? Munir ya ce, da dai na zo na ɗan kwashi rabona ne, sai kuma na gane yarinyar ba 'yar hannu ba ce. Sannan kuma na samu kaina da son ta na gaske. Faisal ya ce, ka dai san dadinka ba zai bar ka ka auri 'yar ghetto ba ko? Ya ce, kai ni zan zaɓa da kaina, ba zan yarda a ce min na je ga 'yar wani ba. Ni kam ina shiga gida muka soma murna da Inna. Nan muka shiga tsara yacce za mu yi wa Baba bayanin Munir. Washegari ina jin Inna tana cewa Baba wai ƙanenta da yayansu sun ce ta kai ni za su nemar min makarantar kwana. Baba ya ce a'a, shi fa bai yarda ba. Ta ce yi haƙuri, kwana nawa ne zan gama. Baba ya ce ni fa ba ƙin karatu nake ba, na fi so ta yi shi a can ɗakinta. Ina so ki sani in har yarinya ta soma tsayawa da saurayi, mafi kyawu shi ne a yi mata aure. Inna ta ce za a yi mata malam. Wannan yaro da ka ganta da shi, shi ne yake son aurenta, na lura ita ma tana son shi. Ya ce to ba sai ya turo magabatan shi ba mu yi zancen manya. Inna ta ce yau shi ma ai karatun yake, sai ya gama, ita ma ta gama kafin nan. Shiru ya bai sake tankawa ba. Shirun ba yana nufin ya yarda ba ne, shirunsa yana nufin mu ƙarata can, shi ba ruwansa. Kwana biyu tsakani muka shirya ni da Inna muka tafi Malumfashi. Ƙanenta Kawu Sha'aibu da Kawu Bashir har da wanta Kawu Kabiru sun ji daɗi sun kuma tsaya har sai da na samu shiga SS1. Haka Baba ya haƙura ya zuba mana ido. Na ci gaba da karatu cikin nasara da ƙwazo. 'Yan gidanmu kam da maƙota sai gulma da tsegumi. Ba mu damu ba, fatan Inna shi ne in zama abin kwatance nan gaba. A duk lokacin da na zo hutu Munir na zuwa, haka duk lokacin ziyarar ɗalibai in yana da sarari yakan zo. Hidimar karatuna shi yake yin ta. Haka nan duk wani kayana 'yan mata shi yake siyar min. Wannan shi ne ya sa na ƙara sakewa da shi. Matsalata da shi son taɓa jikina kawai. Lokaci da wani hawaye ya yi min wani irin wai in bi shi mu je ɗakin wani abokin shi. Ni ko na ce a'a, mu ji tsoron Allah, ba don son da nake yi wa Munir ba ai da tuni na haƙura da shi. Cikin haka na gama karatuna na sakandare. Na dubi likitar idanuwana suna zubar da hawaye na ce, Anty, ko lokacin da na gama karatuna Baba ko gaisuwa ne baya amsawa. Ƙannena yaran kishiyar mamana guda biyu ya musu aure. Sannan karatuna kafin na taho shi sai da ta kai ya ce in har wani abu ya biyo baya a bakin auren innata, sannan in nemi uba. Kuka ya ƙwace min mai ƙarfi. Ina faɗin na shiga uku na, zan kashe auren iyaye da kaina. Munir ya cuce ni, fyaɗe ya yi min, anty ki taimaka ki cire cikin nan. 'Yan gidanmu da 'yan unguwarmu duk dariya za su yi mana. Kallo kawai likitar ke yi cikin tausayi har na ji kukana mai isa ta. Na gama ba wanda ya bani haƙuri. Daga ita har Asabe ta ce to, ke Hafsa ki koma makaranta, gobe ki zo. Ke ku Asabe ki kwana nan. Na ce anty don Allah ni ma zan kwana nan ɗin. Ko na je makarantar ba zan iya komai ba. Ta ce shi kenan. Ta miƙe sannan ta nuna mana wani ɗaki, ku shiga nan ku yi sallah da komai a ciki. Ba tare da ta jira amsa ba ta nufi ɗakinta. Kaiwa da kowowa kurum take yi. Ta ina za ta ɓullo wa waɗannan yara? Sam ba za ta cire cikin ba, ba za ta kuma bari su je su cire su zubar ba. Ta lura Asabe ta fi sauƙin kai, don haka da ita za ta fara. Yanda na ga rana haka na ga dare. Alwala kawai na yi na yi nafila. Daga bisani na koma istighfari. Washegari bayan ta lalube mu mun karya, sai ta ba mu wasu magunguna ta ce kada in damu. In koma makaranta in sha, suna da ƙarfi, na sati 3 ne. Ta tabbata cikin zai fita. Na yi ta godiya na komo. Sai da Dr. Hindu ta samu shugabar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama. Ta yi mata bayanin komai game da halin da Asabe ke ciki. Shugabar Hajiya Adama ta ce to za su samu Hajiyar Yasir su fara neman sulhu. In ta ƙi kuma to za a maka Yasir a kotu. Dr. Hindu ta ji daɗin haka, don haka ta tambayi Asabe yaushe aka fi samun Hajiya Mairo a gida. Asabe ta ce Lahadi da rana. Sauran ranakun sai dare ake samun ta. Sun same ta cikin ƙasaitaccen falonta tana shan kayan marmari. Suka sanar da ita dalilin zuwansu, ta ce sam ita dai ba ɗanta ba.
Ai ta ja mata kunne, nan suka nuna mata cewa za ta amsa kira a kotu gobe Litinin. Yasir na dawowa ta hau shi da faɗa, ya ce ta yi haƙuri sharrin shaiɗan ne, ta daka mishi tsawa. Ta ce yi min shiru wawa kawai. Ta tausasa murya, abin da nake so da kai za su shigar da mu ƙara. Saura in mun je ka saki baki ka nuna kai ne. Ina so ka ɓata rai ka haɗa fuska ka nuna sam baka san ta ba, baka san zance ba. Ni kuma zan tsaya maka, babanka zai tsaya maka. Domin duk alƙalin garin nan ba wanda zai ƙetare buƙatar mahaifinka.
To masu saurare, bari mu.